Jama'a, barkamu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Daga cikin ire-iren auren Hausawa, auren saurayi da budurwa aure ne da yake kasancewa tsakanin matashi da kuma matashiya. Kenan tana cikin ganiyar ƙuruciyarta, haka shi ma yana cikin ganiyar ƙuruciyarsa. Sa'annan yana iya kasancewa sun kwashi adadin shekaru masu yawa a rayuwa ta duniya ba tare da sun yi aure ba. Dukkansu suna cikin ƙuruciyarsu ne, dukkansu suna cikin ji da kai da isa da tashen sun ƙosa sun riƙa, kowa yana ji a kansa, a jikinsa, a jininsa cewa yana cikin ganiyarsa ne na matashi. Don haka ya sa idan aure ya wakana tsakaninsu ake kiran shi auren saurayi da budurwa. Saurayi kenan ana sa ran bai taɓa yin aure ba, sannan babu wani abu da ya taɓa shiga ta alaƙa tsakanin shi da ita a matsayin mace. Ita kuma budurwa, masana sun bayyana cewa ta samo suna ne daga wani tsiro da yake ƙunshe da ruwa a ciki, ba a taɓa huda wannan abun ba, kuma da zarar an huda shi aka yi amfani da ruwar, to kenan wanda ya huda ya amfana da ruwar, shi kaɗai ya cancanta ya mallake ta. Kenan budurwa ana sa ran cewa mace ce wadda bata taɓa sanin komai na alaƙa mai ƙarfi ko kuma na auratayya tsakaninta da kowane namiji ba a duniya. Kenan budurwa takan kasance ne tamkar sabuwar abu fil a leda. Hakan ya sa namiji kan yi alfaharin cewa budurwarsa da ya aura ta kasance matarta, ya same ta a matsayin budurwa. Kenan ya same ta a matsayin wanda ba a taɓa amfana da komai ba daga gare ta sai shi kaɗai. Wannan dalili ma hujja ce ƙwaƙƙwara da ke tabbatar da cewa wannan aure da ya wakana tsakaninsu ya cancanci a kira sa da auren saurayi da budurwa. A ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing. Allah sada mu da alheri. Naku Yakubu Muhammad Harun.